Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yammacin Talata. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, bayan da hukumar alhazan ƙasar ta sanar da ƙarin kuɗin aikin hajin bana, wasu maniyyata sun buƙaci a mayar musu da kuɗinsu. A Najeriya, kotu a jihar Kano ta yanke hukuncin kisa kan ɗan ƙasar China nan da ya hallaka budurwarsa a 2022. Bayan tabbatar da Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen ƙasar Senegal, masana sun fara sharhi kan ƙalubale da ke gabansa. Ana ci gaba da aikin ceto a Maryland na ƙasar Amurka sakamakon rugujewar gadar Baltimore. To ga cikakkun labaran. Wasu maniyyata aikin hajin bana daga Najeriya sun buƙaci hukumar alhazai da ta mayar musu da kuɗinsu saboda ƙarin kuɗin wato kujerar da ta yi na kusan naira miliyan 2 a kan kowace kujerar bana. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
A ƙarshen makon jiya ne hukumar da ke kula da ayyukan hajji a Najeriya ta sanar da cewar sakamakon faɗuwar darajar Naira, ana buƙatar kowane maniyacin bana ya biya ƙarin naira miliyan 1.9 ko kuma ya huta sauke faralin bana. Wannan kuɗin ƙari ne akan naira miliyan 6.800 da kowane maniyaci ya biya. Mun ji ta bakin wasu maniyata akan wannan ƙari. Da farko ga Alhaji Kabiru daga Agege da ke birnin Lagos.
To a gaskiya wannan kuɗi ya yawa, kuma gaskiya duk ma wanda muke tare da su wanda suka biya, kowanne ya ce zai je ya karɓi kuɗin shi ne saboda ba zai iya biyan wannan kuɗin ba, a matuƙa ya yi yawa.
Alhaji Kabiru ya ce abin takaici ne yadda aka samu wannan matsala a ƙarƙashin wannan gwamnati.
Bai kamata a ce sai lokacin Muslim Muslim mu muka zaɓi wannan gwamnatin Muslim Muslim akan muna kyauta zaton duk wani abu to da ya zamanto da ya shafi addini, insha Allah za mu samu sassauci, sai kuma wannan Muslim Muslim ɗin shine ya zamanto wanda ya fi muzanta wa musulmai.
Alhaji Iliya Yusuf Igabi na ɗaya daga cikin maniyatan daga jihar Kaduna.
Eh to, mun yi magana da wasu a cikinmu da muka yi niyyan nan, wasu alamu ya nuna suna da abin da za su cika, wasu ko gaskiyar magana ba su da shi. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, mu muna sa ran za mu cika namu kuɗin. Wanda ba su da shi, Allah shi ba su abin da za su cika.
Zuwa wannan lokaci ƙungiyoyi daban-daban da kuma ɗaiɗaikun mutane na kira wa gwamnatin Najeriya da ta shiga cikin lamarin wajen ganin aikin hajjin bai samu targaɗe ba.
To kamar yadda aka ji a kanan labaran, wata kotu a Kano da ke Najeriya ta yanke hukuncin kisa kan wani ɗan ƙasar China, wato Kenden Gong, saboda samunsa da laifin kashe budurwarsa Ummu Kulsum Sani Buhari a watan Satumban shekarar 2022. Mai shari'a Sani Ado na kotun babban kotun kenan na Kano ya sanar da hukuncin a yau bayan kwashe watanni ana tafka shari'a a kai. Mahaifiyar Ummu Kulsum ta bayyana mana manema labarai halin da ta shiga.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah da Allah ya sa shi ma an ka yanke mishi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa su gama da aiki. Yau ina cikin jin daɗi, ina cikin farin ciki sosai. Allah ya ji ƙan Ummita da gafara. Allah ka sa ta huta sosai.
Mahaifiyar Ummu Kalthum daga jihar Kano da ke Najeriya. To rahotanni daga jihar Zamfara da ke Najeriya na cewa akalla mutane 11 ne suka mutu bayan da 'yan bindiga suka kai hari kan al'ummar Gidan Zuma da ke karamar hukumar mulkin Bungudu na jihar tare da garkuwa da mutane 20. Mazauna yankin sun ce akasarin waɗanda aka sace mata ne da ƙananan yara a hari na ranar Lahadi da 'yan bindigar suka ci karensu babu babbaka saboda 'yan bangar da ke kare ƙauyukan sun kai ɗauki makwabtansu da aka kai wa hari. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kashe kwamandan rundunar 'yan sa kai a ƙaramar hukumar Tsafe da wani bardansa tare da sace mutane shida duk a jihar Zamfaran a ranar Lahadi. Bayan shafe watanni 8 da sojojin Nijar suka hambarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, ya zuwa yanzu dai babu wani shiri ko tsari da gwamnatin mulkin sojin ta gabatar bisa yunkurin komawa ga turbar demokradiyya. Ko ya lamarin ya kasance a ƙasar dangane da shirun da sojojin suka yi? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Musa Tchangari, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula a Nijar, ga abin da yake cewa.
Ni a gani na babu mamaki, babu mamaki, kuma sojin nan dama ban ce ba sun zo da niyan.
Karara su mai da demokrasiya. Sojina na yankin Sahel yanzu ina ji burin su na su dawwama ne a iko. Kuma akwai masu zuga su don saboda su yi haka. Ina ban ce ba suna da vraiment niyya dai haka wanda za a ce ga lalle suna niyya su miƙa wa farar hula mulki bayan zaɓe, bayan an yi riƙon ƙwarya. Ina ganin su niyyansu ba haka ba ne. Amma mutane da yawa ba su yarda ba da haka, za su gani wataƙila.
Musa Tchangari na ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Nijar. To, Majalisar Dokokin Togo ta amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai bayar da damar sauyi daga tsarin zaɓen shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa tsarin Prime Minister. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
A yammacin jiya Litinin ne majalisar ta Togo ta aminta da kundin tsarin mulkin wanda ya sahali 'yan majalisu su riƙa zaɓar shugaban ƙasa da zai riƙa wa'adin shekaru 6 gabanin sabon zaɓe. Sai dai ɓangaren adawa da ya ƙaurace wa zaɓen shekarar 2018 tuni ya yi kakkausar suka ga matakin, wanda ya ce an zartas ne ba tare da wakilcin ɓangaren adawar ba. Haka zalika, sabon kundin tsarin mulkin ya kuma tanadi gurbin shugaban majalisar ministoci da ke da ƙarfin ikon tafiyar da harkokin gwamnati. Shi dai wannan mukami na shugaban majalisar ministoci za a damƙa shi ne ga jagorancin jam'iyyar da ke da rinjaye a zauren majalisar bayan zaɓen 'yan majalisu, wanda zai shugabancin tsawon shekaru 6. Babu da yi tabbacin ko sabon kundin tsarin mulkin zai fara aiki nan take daidai lokacin da ake shirin buɗe rumbunan zaɓen 'yan majalisu a ranar 20 ga watan Afrilu mai kamawa, zaɓen da ake sa ran al'ummar Togo miliyan 4.200 su fita don kaɗa ƙuri'a.
Kotu a Kamaru ta ɗage sauraron shari'ar ɗan jarida Martinez Zogo da aka yi wa kisan gilla, wanda ake zargin wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar da hannu wajen kisansa. Bayan zaman kotu na yammacin jiya, ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar ne har zuwa 15 ga watan Afrilu mai zuwa. Tun bayan kisan nasa a bara, aka fara zargin mahukunta, wato wasu mukarraban gwamnati, da hannu, kasancewarsa ɗan jarida da ke bankaɗo badakalar cin hanci da rashawa tsakanin mukarraban gwamnati. Mutane 16 da ake zargi sun bayyana gaban kotun, ciki har da shugaban hukumar leken asiri na ƙasar Leopold Maxime Eko Eko da daraktan ayyuka da ke ƙarƙashinsa Justin Danwe, sai kuma hamshakin ɗan kasuwa Amougou Belinga. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Zaɓaɓɓen shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi wa 'yan ƙasar bayani game da abubuwa da za su tsammaci gani lokacin da yake jagorantar ƙasar. Yana mai cewa gwamnatinsa za ta yi tafiya ne cike da tsari ba tare da harigido ba. Cikin bayanin nasa, Faye ya yi alkawarin haɗa kan 'yan ƙasar, faɗaɗa alakar diflomasiyya da ƙasashen waje da kuma sauƙaƙa wa jama'a tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Cette élection est intervenue dans un contexte marqué par
Wannan zaɓen ya gudana ne bayan rikice-rikicen siyasar da ya sanadiyar rasa rayuka, jikatar mutane da kuma tsare wasu masu kishin ƙasa. Muna buƙatar buɗe wani sabon babi na sasanta zukatan jama'ar ƙasa da kuma aiki tuƙuru domin tabbatar da fatar da ake da ita dangane da zaɓen da aka min da kuma ayyukan da zan yi. Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan ƙasashen Afirka, maza da mata, da su yi aiki tare wajen tabbatar da ci gaban da ƙungiyar ECOWAS ta samar na haɗin kai, tare da gyara kurakuran da aka samu, musamman muradun siyasa. Zan aiwatar da makamancin haka ta hanyar tabbatar da haɗin kai da ci gaban siyasa da kuma tattalin arzikin nahiyarmu. Ina shaidawa ƙasashen duniya cewar Senegal za ta mutunta yarjejeniyoyin da ta rattabawa hannu, kuma za ta zama ƙawa abokiyar tafiyar ƙawayenta waɗanda ke buƙatar hulɗa da su ta hanyar mutuntawa da kuma inganta haɗin kan da ke tsakaninsu.
Avec nous dans une coopération vertueuse, respectueuse et mutuellement productive.
Kalaman zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Senegal. To, bayan da aka tabbatar da cewa Basiru Diomaye Faye ɗin ne zai kasance sabon shugaban ƙasar ta Senegal, tuni aka fara hasashe dangane da irin ƙalubale da ke jiran sabon shugaban. Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya, ya bayyana wasu daga cikin waɗannan ƙalubale.
Mafi yawa daga ciki mutanen ƙasan gumumin su matasa ne, wanda shine babban ƙalubalen da shi ma kansa wannan sabon shugaban ƙasa zai fuskanta a cikin ƙasar Senegal. Domin in ka kalli wannan zaɓe ɗin, aka kalli wannan, aka yi nazari akan sa, kan cewa ai gwagwarmaya ce da matasa suka yi, suka tsaya a tsaye cewa lallai sai an samu sabon jini ya ci Zaɓe ko kuma ya hau kan karagar mulki a cikin wannan ƙasa, domin suna ganin zai iya kawo sauye-sauye da zai canza rayuwarsu da kuma makomansu, musamman tare kan samar da aiki, samar da ilimi ingantacce da dukkan wasu abubuwa da yake zai bunƙasa rayuwar matasa cikin wannan ƙasa ɗin. Muna fata sabon shugaban ƙasa zai yi ƙoƙari ya haɗa kan al'ummar ƙasan, musamman wanda rarrabe siyasa ya zo ya raba kansu, sannan kuma zai yi ƙoƙari ga cewa ta fuskan tattalin arzikin ƙasa. Wannan muna fata kuma zai ƙoƙari ya ƙara zamantakewan ƙasan a cikin Afirka ta Yamma da kuma a ƙasashen Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya.
Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu a tarayyar Najeriya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya taya Basiru Diomaye Faye ɗin murnar nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar ta Senegal. Yana mai bayyana fatan aiki tare da shi kamar yadda ya wallafa a shafin sana X.
RFI.
Labaran zai ɗora kuma kai tsaye muna tare da Michael Kuduson wanda zai kawo mana halin da ake ciki, da fatan za a yi mana aikin gafara. Michael Kuduson, Jamuje.
Watan ɗan jaridan nan Julian Assange ba, wadda yau kotu ta yanke wani hukunci mai mahimmanci a kan shi wannan ɗan taliki a halin da ake ciki.
Wanda Burtaniya ta ce ta ba za ta miƙa shi ba.
Eh, kotu a Birtaniya ta ce ba za ta miƙa shi ba da kenan.
To yaya wannan al'amari yake, Michael?
Eh, to ɗaukar wannan mataki da kotun ta yi ya nuna cewar za a ci gaba da shari'ar da aka kwashe sama da shekaru 10 ana yi. Sannan kuma Assange zai ci gaba da zama a gidan yari na Belmarsh da ke birnin London, inda ya kwashe sama da shekaru 5 a cikinsa.
To Michael, menene ya sa kotun ta ja kafa wajen wato batun aikewa da wannan ɗan jarida Amurka kamar yadda aka buƙata?
To watan wannan hukunci ya kasance tamkar nasara ce ga Julian Assange. Biyu daga cikin alkalan kotun sun ce ba watan za su baiwa Assange wata damar ɗaukaka ƙara. To sai idan kuma a cikin makonni 3 masu zuwa a mahukuntan Amurka sun ba da gamsassun bayanai akan makomarsa.
To menene kenan wannan kotu ke buƙata daga mahukuntan Amurka, Michael?
To wannan kotun dai tana buƙatar mahukuntan Amurka su ba su tabbaci ko kuma su ba ta tabbacin cewa ba za su yanke wa Assange hukuncin kisa ba idan ta yi umarnin a ta sa zuwa wannan ƙasa. Kuma dole sai sun tabbatar mata da cewa Assange, wanda ɗan ƙasar Australia ne, ya samu kariya irin wadda ɗan ƙasar Amurka zai samu a Amurka kafin a yadda ya koma a yi can da shi.
Na san ba za a rasa wani martani daga magoya bayansa ba, Michael.
Eh, sosai, babu wani abu sai san barka daga gare su. Kuma ka san tun da farko suna cewa bai aikata ba daidai ba, inda tun da farko suna cewa doka ta ba shi damar kwalmata duk wani ba daidai ba da Amurka ta aikata a ɓangaren aikin soja a Iraki da Afghanistan. Saboda al'umma na buƙatar sani, al'umma na da hakkin watan ta san da wannan. Ita kuma mai ɗakin Stella Assange cewa take ana musgunawa shi mai WikiLeaks ɗin ne saboda a watan bita da kulle ake mai dai kawai a taƙaice.
To muna godiya, Michael Kuduson.
To na gode.
To bisa dukkan alamu baraka ta ɓarke tsakanin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban Amurka Joe Biden sakamakon kin hawa kujerar naƙi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da aka kaɗa kuri'a kiran tsagaita wuta na gaggawa a yaƙin da ake gudana a Gaza. Ka misali na ɗauke da ci gaban labaran.
Dangantaka tsakanin shugaban Amurka Joe Biden da kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta yi tsami ne tun a jiya Litinin, bayan da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a amincewa da shirin tsagaita wuta na gaggawa a yaƙin Gaza da Isra'ila ke yi, sabida azumin watan Ramadana da kuma ba da damar kai kayan agaji ga mabukata. Majalisar ta kuma buƙaci gaggauta sakin Yahudawan da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tun bayan harin da ta kai ranar 7 ga watan Oktoban bara. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana ƙin kaɗa ƙuri'a da Amurka ta yi lokacin zaman majalisa a matsayin yi mata zagon ƙasa kan yaƙin da take yi domin murƙushe ƙungiyar Hamas da kuma kuɓutar da mutanenta da aka yi garkuwa da su. Shugaba Joe Biden da ke fafutukar zaɓe a Amurka na fama da turjiya daga magoya bayansa kan yadda ya gaza wajen dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi, musamman ganin yawan mutanen da ta kashe a Gaza. Wannan ƙuri'a da Amurka ta kaɗawa ita ce ta farko da ƙasar ta ƙi goyon baya Isra'ila a bayyane, abin da ya sa Netanyahu soke ganawa da wata tawagar Isra'ila za ta yi da Biden a Washington.